Garin Kano, inda muka samu nasarar shigowa wannan babban ma'aikata na ICRISAT. Za ku ji sunan shugaban wannan ma'aikata daga bakinsa. Ranka ya daɗe, salamu alaikum.
Salamu alaikum jama'a, sunana a Dr. Angarawa Ignatius, wanda kuma nike jagoran wannan cibiyar bincike ta ƙasa kusa da zafin yanayi wanda ake kira ICRISAT. Wato ICRISAT yana nufi International Crop Research Institute for Semi-Arid Tropics. Muna da cibiyarmu na duniya gaba ɗaya a ƙasar India, amma muna da sashi-sashi na bincike a Afirka, wanda cibiyar ɗaya na Afirka yana Mali, amma kuma muna da sashi-sashi na wayansu ƙasashe a Afirka ta Yamma, wanda daga Senegal, Ghana, Mali, Niger da Nigeria. Akwai kuma a Afirka ta Gabar, wanda ya kunsa su Zimbabwe, Malawi, Ethiopia, Kenya da sauran wurare kamar haka. So na Najeriya yana da nauyin bincike akan dawa, gero da gyada, kuma da dukan sashen noma wanda kuma ana kinkima na zamani, musamman a yadda muke hangan wannan canjin yanayi, wanda kuma karuwan zafi wanda yakan kawo lokacin da wani lokaci za a samu ruwa a lokaci ko kuwa a yi karancinsa da sauran abubuwan da kuma ya zama daban da abin da da muke fuskanta.
Ranka ya daɗe, shekara nawa kuka yi da ƙirƙirar wannan ƙungiya a nan ƙasa Najeriya?
To, ICRISAT dai an kafa ta 1972, wanda aka fara kafa a can ƙasar India ta wurin shirin Rockefeller Foundation. To amma da aka zo Najeriya bayan shekara 10 da aka kafa, so muna nan tun 1982.
Ranka ya daɗe, wani irin takin iri kuka fi samarwa manoma?
To, kamar yadda na fara faɗa a lokacin gabatarwa, ICRISAT tana da daman bincike da kinkimo iri akan abin da ake noma a wurin da akwai zafin yanayi, wanda ya ƙunshi dawa, wato sorghum kenan a turance, gyada da kuma gero, musamman a nan Afirka ta Yamma. Amma akwai waɗansu wanda ake noma su a Afirka ta Gabar, wanda ya ƙunshi abin da ake kira tamba, wato finger millet. Sannan akwai chickpea da pigeon pea, wanda shine kuma yawanci mutanen India suke amfani da shi. Irurrukan da muke noma yana da wannan abun da ake buƙata, musamman wanda yake jure fari, wanda kuma yana yi da wuri, wanda kuma yana da garkuwa na kare kansu daga cututtuka, musamman a ɗaukar gero akwai burtuntuna. To wanda muna samar ma manoma yana da wannan kariya. Akwai kuma wanda yake kariya daga wuta-wuta, wato ko kuwa makasa. Shi ma da dawa da gero, duk abin da kuma yana cutar da su, muna inganta wanda yana kariya ga wayannan cututtuka. Sannan gyaɗa akwai abin da yake naɗe a ganyensa wanda ba zai, wanda ake kira kamar kuturta. To ma muna yin gyaɗa mai kariya daga wannan kuturta, kuma mai yin mai da yawa a lokaci ɗaya. Don za ka samu a keji ɗaya za ka samu mai almost 50%, wato rabin keji za a samu bayan da aka gama gyaranta. So duk wayannan muna yi ne don mu tabbatar manoma sun samu kariya ko kuwa samun tallafi daga irin yadda noman na da ko kuwa irirruka na zamani na da.
Na gargajiya, ko da ka zuba mar taki, baya auki fiye da abin da aka tattare da ita. Amma wannan sabon yana da amfani da taki kuma yana kara yabanya. Za mu samu gero na gargajiya bai fi zai fasu ya samu yara ɗaya, biyu, uku ba, amma na zamani yana iya yi har kai guda 10 a iri ɗaya. Za mu samu dawa wanda da a hekta ɗaya a samu ko kamar buhu 10. To amma yanzu irin wanda muke samu, wanda kuma yana da juriya na fari, sai a samu buhu 30. So mun ga ya ɗan zama da daban. Sai dai kuma mun canja yadda ana zuba taki. Maimako a zuba na watsewa, wanda kuma ana ce ga naka ko kuwa ga asara, muna kwatanta yadda za a shuka wannan takin. Kuma da muna shuki tazara ya kai mita 1 zuwa mita 1, amma yanzu bisa ga domin a kara yabanya mun rage shi zuwa kafa 1 kowane akan tazara da tazara. Sannan kunya kuma ba zai fi a sentimita 75 ba. So wannan ya sa manoma sun noma wanda kuma yana kara musu yabanya fiye da yadda da aka saba. Banda haka, irin dawan mu na da, mu ɗauka misali, sai kara wanda zai kai mita 5. To yanzu wanda kuma duk wannan abincin da wannan ya ɗauka zai kare a cikin kara, ba zai kai kai ba, sai ka gan kai ne ya zama kaɗan. To amma yanzu muna da dawa wanda wani ma ba zai wuce gwiwa ba da tsayi, amma kuma maimako na dogon ya kawo maka watakila kawai ko buhu 10, amma wannan zai iya baka buhu 25. So wanda kuma ya zama taimako ne, musamman inda ake wannan damuwa na yan fashi da makami. Za a gani a kauyukan da ana hana su shuka tsira mai tsawo, yanzu za su iya su shuka shi, ba zai hana masu jami'an tsaro kallo da nisa ba. So kaga ya zama hanya wanda kuma zai iya kare mutane daga masu shigowa ba tare da sanin su ba a cikin duhu.
Ranka ya daɗe, ta yaya manoma suke samun wannan iri naku da kuke samarwa a wannan ma'aikata taku?
To, abu alfahari shine a bisa ga bincike da kuma yadda manoma suke cikin rashin samun ingantaccen iri, akwai masu sarrafa iri wanda ake kira private seed companies. Ya zama da damuwa gare manoma domin yawancin ofisoshinsu yana cikin birni. Manoma sai sun hau ko mashin ko mota kafin nan su zo. Kuɗin da za su kashe su zo daga kauye su zo su saya, wani ma zai ce bai da dama, bari ma bai san ofis ɗin ba. To sai muka yi wani bincike, muka gano cewa idan an iya an kai katin na wayan zamani zuwa kauyuka, to me yasa ba za a kai iri ba? Kuma wannan irin ta yaya ne za a yi zama a kauyuka? Shine muka yi wani koyarwa, muka sanar da manoma, aka yi musu koyarwa, aka nuna musu cewa za a iya yi irin nan a kauyuka inda suke. Mun nemi hukumar National Agric Seed Council su horar da su. Sa'annan mun haɗa gwiwa da su muka yi rijistarin abin da ake kira community based seed producers, wato masu noma iri a karkara, wanda a cikin anguwansu, a cikin ƙauyensu ana raya iri bisa ga tsari wanda muka koya musu. Sa'annan su saya a wajen manoman da suke noma wannan iri, kuma an yi rijista nasu, suna da lasisi na ba da wannan iri. Kuma akan haka ne yanzu iri yana shiga karkara. Idan iri ne na dawa, na gyaɗa, na shinkafa, yanzu a karkara ana noma a sayar cikin karkara, ba wai wanda sai masu sarrafa iri ta musamman wanda mazaunin su a cikin birni da ofishinsu, wanda yana wuyan samun ma manoma ba. Banda haka kuma akwai wani wanda muke haɗa gwiwa da su, ana kiransu Syngenta Foundation for Sustainable Agriculture. Abinda dabarun da suka yi shine sun giggina ma manoma wuraren sayar da iri, abinda muke kira rural input shop ko kuwa one stop shop. Ana kai musu wannan iri a karkara su saya. In sun girbe, idan sun ɗiba na iyalinsu, za su kawo wannan wurin kamar kasuwa sai su sayar. Sa'annan Da haka kuma suke samun cin gaba a cikin rayuwarsu a karkara.
Ranka ya daɗe, wani ƙalubale kuke fuskanta wurin 'yan kasuwa masu sayar da iri mara kyau ga manoma?
To ai shine inda ma dalilin da aka nema wannan kariyar manoma, domin duka-duka idan in an samu irin da ba daidai ba, duk abin da manoma ya zuba a gona yana da asara, domin iri shine cibiya. A cikin bincike an ce iri kashi 50 ne a cikin dukka abin da za ka tara ka yi noma da shi. Ko da kana da tractor ne, kana da taki ne, da komi da komi, idan ba ka da iri to ka yi asaran wayannan amfaninsa duka. So abin da muke yi shine akwai musamman mutanen National Agric Seed Council yanzu sun fitar da wani dabara na abin da ake kira Seed Codex. So duk irin da za ka saya akwai wani lamba wanda in ka danna a waya zai nuna ka saya iri ingantacce ko kuwa jebu. Wanda kuma da ya samu matsala a na da experience akan wani lokacin da mutane ADP sun fita saya iri ba tare da bin ka'ida ba. Sai an je kasuwa an tattara musu irurruka kawai an sa a cikin buhu an sayar ba tare da an bi irin wayannan dokoki ba. Sai suka samu manomin su su yi asara. Yanzu ma kwanan nan na dawo daga wurin tafiya a inda aka ba manoma iri wanda ya kamata a shuka shi a can Northern Guinea, sai gashi suka samu suka shuka shi a can Sahel. Yanzu bai fi da kai ba, abinda kuma suke yi suna sarewa kawai su kai ma dabbobi wannan amfanin, tunda bai kai kai ba balle mai yaya. Abinda ake kira wato irin da bai dace. So abinda muka yi, muna da ma yanzu wani shiri wanda muna raba ma manoma ta wurin sassakawa. Akwai takarda wanda ya nuna idan kana Sahel, abinda ya shafi inda ake samu ƙarancin ruwa, maybe 500 millimeter. Manoma kar dai kawai su karɓi iri ba tare da sanin wanne ya kamata a wani wuri ba. To shine hanyar da muke yi, kuma duk lokacin da mun kira su training muna shawarta musu da irin wayannan.
Ranka ya daɗe, a iya shekaru da kai kana shugabancin wannan ma'aikata, wani irin nasara kuka samu?
To, ka san ma'aikata dai, kamar yadda mutane suka faɗa a yare cewa "Soldier go, soldier come, barrack remain the same." Duk da haka ba zan iya ce a tun lokacin da na fara aiki ne an samu cin nasara ba. Akwai wayanda suka gabatar da wannan aiki tun ma kafin in ci gaba da inda nake, amma mun samu nasarori da yawa. Na ɗaya, mun samu nasarori na samu ingantaccen iri wanda yake jure ma ƙasa, wanda yake jure kwari, wanda kuma yana yi da wuri. Sa'annan mun kuma samu ƙwarewa akan yadda ake sarrafa abinci na ci daga ko gyaɗa, dawa da gero, wanda muke duba kuma ya taimaka ga musamman masu samu matsalar tamowa a jikin yara. Ina da wannan sanin yadda wata an je asibiti da ita, an ce ba ta da jini, kuma za a yi mata ƙarin jini na kamar kwalba 2. Mai gidan ya ce bai da wannan kuɗin. Sai ya yi ƙoƙari ya je ya ɗibi wannan dawan da muka bashi, ya yi mata abinci da ita na sati 3. Da suka koma asibiti, likita ya tambaye su, "Me yasa mun ba ku shawara ba ku zo wurinmu ba, kun je ku yi a wani wuri?" Suka ce, "A ba mu je ƙarin jini ko ina ba, dawa ne wanda aka ba mu daga cibiyar ICRISAT muka yi amfani da shi, wanda muke kira Deko, wato Samsung 45. Yana da sinadarin iron wanda yake gina jini a cikin musamman mata da yara." So wannan kagan babban cin gaba ne. Kuma yanzu akwai irin abincin yaran da ake kira cookies. Yanzu ba sai mun saya fulawa ba, daga wannan fulawa na dawa ana iya yin shi, wanda kuma Yana taimaka ga yara, musamman wanda suna cikin rashin samun ingantaccen abinci, wanda ake kira kwashiorkor ko kuwa rickets ko kuwa anemia. Banda wannan, mun yi wani dabara na inganta samun ingantaccen iri a ƙauyuka, tunda da babu, amma yanzu ta wurin wannan cibiya an yi wani dabaran da aka samar iri ma manoma a karkara wanda ya zama kusa da su, wanda kuma yanzu suna samu. Banda haka, mun yi wayansu ayyuka na haɗa manoma da masu sarrafa. Mu ɗauka Dala Foods, mun haɗa su da manoman gero, wanda yanzu suna iya samun gero daga wurin manoma. Banda haka, akwai ma Harvest Plus, wato irrukan da muka basu sun kai ma karkara, sun kai ma karkara, wanda yanzu a karkaran nan suna samun wannan iri kuma suna abinci da shi, yana taimaka ma iyalinsu. In an duba banda wannan, akwai wato matasa wanda muke horar da su a fannin kasuwanci daban-daban. Akwai wanda yanzu suka koma kasuwancin nika kara, wanda da kara ne kawai ana zubar a gona, ko kuwa in shanu sun ci sai a zubar da shi a wajen. Amma yanzu ana sarrafa kara ya koma kamar wani garin da za a haɗa da dusa a ciyar da dabbobi. So akwai kuma yanzu yana ba su aikin yi, maimako zaman banza, suna iya zuwa gona yanzu su ɗauki wannan mashina su nika kara su sayar a kasuwa, ya zama hanyar samun kuɗi ma matasa. Akwai kuma wanda muka horar da su na raya itatuwa na mai 'ya'ya, masu yin mangoro ne ko kuwa lemo ne da sauransu. Maimakon da za su je su yi ne, za su je wurin da ake wannan grafting kuma sai su kawo bakin titi a sayar, ya zama musu hanyar samun kuɗi. Banda wannan, musamman mata wanda suke yin aikin gyaɗa, suna sarrafa mai daga gyaɗa. Mun nuna musu wannan hanya, suna noman gyaɗa, suna sarrafa shi a mai. Kuma akwai wata ma yanzu a wannan aikin yaronta yana karanta likita a nan BUK, don wannan tallafin da take samu da kuma yadda ta mika kai tana amfani da wannan. Akwai wayanda suka buɗe kamfanonika na iri daga wannan na community base sun koma yanzu private seed producers. So mun ga dai ayyukanmu dai ya ɗan taimaka ma mutane, kuma a duk lokacin da muke taruwa sukan ba da nasu remark cewa zuwansu a nan ya buɗe idanunsu, kuma an kara musu ilimi, wanda kuma yanzu suna cin gashin kansu.
Ranka ya daɗe, daga ƙarshe wani musamman mutanen karkara akan siyan ingantaccen iri domin shuka?
Madalla, wannan shine dama yawancin abin da muke kai yanzu, domin mun san cewa zamani ta canja. Akwai abin da ake kira ɗumaman yanayi. Bisa ga bincike an samu labari cewa kowane lokacin da zafi ya karu da digiri 1, wato abincin da muke noma yanzu ba zai ma kai labari ba. Bana mun gani an fara ruwa, kafin a ce watan Oktoba ruwa ya tsaya. Wayanda suka shuka dawa mai yi sai a ƙarshen Oktoba ba su samu girbi ba. So abin da muke gaya ma manoma shine ta musamman shine a nemi iri mai yi da wuri, musamman mun da muna kusa da hamada, abin da ake kira Sahel. Sa'annan a nemi kuma wanda zai iya jure makasa. Domin yanzu dama in kasa ta samu matsala na rashin taki, to yakan samu wayannan matsaloli a gonaki. Sa'annan idan in har za su saya taki, to ba wai a je a watsa ba, a binne shi kusa da tushe, domin shi ne hanyar da zai iya samu wannan takin da wuri, kuma ba tare da rana, don wani lokaci zai iya zama tun ma kafin damuna ta sauko sai a ɗiba Ko kashin dabbobi ne, a je a watsar a gona. Wannan takin shi yana da sinadari da ya zara ya ji zafin rana zai ɓace. To abin da muke gaya musu cewa lokacin da za su je huɗa shine ya kamata su fitar da wannan taki su zuba, sa'annan su yi huɗa a kai, ya nuna sinadari yana tare da su a cikin ƙasa. Amma su fitar tun lokacin zafi, a ce daga April, May tukuna, ba a fara ruwan da zai iya kawo sanyi ba ko kuwa lumana kasa ba, to duk wannan abin da suka kai gona ya koma toka ne kawai, babu sinadarin nitrogen wanda dawa ko kuwa gyada ko me suke buƙata. Sa'annan neman ingantaccen iri, a nema tushe, ba wai kawai ka je kasuwa ka ce ina so iri ba, a'a, don wani lokaci za a iya wanke iri, sai a ce iri mai ingantacce, amma kuma ka je ka shuka akwai matsala. So ana buƙata wayanda an yi rijista nasu as community based seed producer, masu iri a karkara, to su bincika inda wayannan mutane suke, ko kuwa muna da gine-gine na Syngenta Foundation wanda muke kira one stop shop, su iya su lakara wayannan wurare to su saya ingantaccen iri, ko kuwa su zo su yi tambaya a irin cibiya wanda yake muna da wakilai, musamman ADP extension agents, wanda kuma za su iya su tambaye su, su ce suna so ingantaccen iri, za a nuna musu kuma wurin ne za su iya su samu ingantaccen iri. Sa'annan su kula, akwai yanzu, ba wai dace 'yan siyasa ba su da imani ba, a'a, mutanen da suka ba su contract. Na shiga wani state, manoma suna kuka, sun ce an ba su iri, kuma mutumin da aka ba shi contract na saya iri ma bai san me iri ba, ya je saya hatsi ne a kasuwa ya rabar, ya ce ai ya aikata aikinsa, amma kuma ba irin da ake buƙata ba. So idan ma za a ba su iri, to su kula su tambaya daga ina, wani iri ne zai yi a garinmu, don kar su je su shuka asara, su kashe lokacin damuna ana noma ana biyan kuɗi, sannan lokacin girbi a rasa abin da aka samu. So su tambaya wannan iri, don akwai mayan da aka ba su iri daga Abuja, iri nan ba na Maiduguri ba ne, amma sun shuka shi a can, har yanzu ba a girbe ba don bai yi 'ya'ya ba. So su kula lokacin da ake raba iri, a tambaya daga ina ne, kuma su yi forming ƙungiya. Yawanci manoma sun zauna kara zube, so that duk lokacin da ma suna da kasuwa, in kayansu ya zo daga gona, ba su da kasuwan da za su kai. Amma in suna da ƙungiya, to za su iya su ce, to ni fa ga kayana, nawa za ku bani kafin nan in yayi daidai rahusa mai farashi mai rahusa, kafin nan a bani balance. To idan sun shirya irin wannan ƙungiya, to zai zama musu hanya na haɗin kai da kuma biyan buƙata a lokacin da suke buƙata.
Ranka daɗe, daga ƙarshe wani fatan alkhairi za ka yi wa gwamnatin jiha da na tarayya da kuma al'umma wanda suke ƙarƙashin wannan ƙungiya naku?
To fatan alheri nawa dai, Allah ya ba mu haɗin kai na zamantakewa, domin gaskiya abin da yake addabe manoma shine rashin tsaro a gonakinsu. Na tuna akwai inda aka je ana raba ma mata tallafin aikin gona. Wata ta hau podium ta ce idan akwai wani taimako da za ku yi mana shine a tabbatar akwai tsaro, domin su mata yanzu za su je gona ba su da bindiga, ba su da police wanda zai masu rakiya, ba su da sojoji. So amma idan gwamnati ta nema ta sa wani hanyar da zai iya cire rashin tsaro nan a ƙasa, to abincin da muna nema ma ba sai mun je waje ba, har sai dai mu yi mu sayar ma mutane. Sa'annan jiha suna ƙoƙari, tunda har suna neman hanyar da za su haɗa kan manoma, su ba su iri, su ba su taki, ai abun alfahari ne idan kuma a ci gaba. Amma a duba waye ne ake ba su taki, domin akwai wanda ya kira ni ba shi taki, in na son saya saya. Na ce to kuma ya zama kamar an ba wanda bai nema ba. So su dinga ba da ma mutane wani abun da suke buƙata, musamman manoma suna so iri da taki, to a duba a ba ma manoma, ba kawai 'yan kasuwa wanda za su kara mayar da wannan cikin kasuwa ba. Masu wayanda kuma muna tattare da su, abin da muke buƙata shine su gani daraja abin da muke ba su. Zamani yana canjawa, ba za mu zauna nan don ruɗan mutane ba, muna nema ne don mutane su samu su ci gaba.
So su ba mu haɗin kai a duk lokacin da aka kira irin bitocin da muke bayar, su sa hankali. Kuma yanzu cin abinci ya zama magani. Idan baka ci abincin da ya dace da ra'ayin da yanayin rayuwanka ba, to za ka iya ka zauna a cikin rashin lafiya. So muna da irin bitoci na yadda ake sarrafa abinci, wanda kuma muna kira maza da mata, musamman matasa, su ɗauki wannan sana'a na inganta abinci wanda ya daidai da yanayin rayuwarmu. Domin yanzu mutane sun koma don su gan farin tuwo, sai su je su surfa masara. A ƙarshe kuma shuga ne suke sha. Amma sun gani kamar dawa da gero bakin tuwo ne, suna iya ce kamar bai da wani abu, amma shine sinadarin da kuma yana gina jiki. Saboda haka abu ne muke kira cewa mu zama a cikin haɗin kai da yarda abin da muke bincikewa na taimakawa ne, ba wai kawai don wajen zaman aiki ba, a'a. Domin za a iya je aiki a yi ko'ina, amma wannan bincike da cibiyar nan ƙoƙarinsu shine dukan waɗanda musamman suna cikin karkara su samu fitowa daga talauci, daga yunwa da kuma irin cututtuka wanda yake addabi 'yan adam a wannan zamani.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda firanmu ta kasance da shugaban masu hada-hadan harkan iri, wato wannan ƙungiya na ICRISAT wanda ke nan babban birnin jihar Kano. Ranka daɗe, mun gode, a tashi lafiya.